Daga Eagle 24 TV and Radio. Gwamnatin Najeriya za ta samar da sabbin dabarun yaƙi da 'yan fashi da makami. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana haka ne bayan wata ganawar sirri da ya yi da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura a jihar Katsina. Wannan tabbacin ya zo ne kwana guda bayan gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya roƙi gwamnatin tarayya da ta ƙara tura mutane da kayan aiki domin tallafawa jihar a lokutan da take fama da hare-haren 'yan fashi da makami. Shettima ya ce gwamnatin tarayya za ta tura duk wani abu da ake buƙata tare da ƙwararrun masana a fannin yaƙi domin dawo da tsaro da zaman lafiya a yankunan da lamarin ya shafa. Wasu jami'ai a ƙaramar hukumar birnin Kano sun tabbatar da ɓarkewar cutar ƙyanda a wasu sassan ƙaramar hukumar. Coordinator kula da lafiya matakin farko na yankin, Aliyu Jinjiri Kiru, ya sanar da hakan lokacin wani taro na kwamitin bayar da agajin gaggawa a sakatariyar ƙaramar hukumar. Sanarwar da jami'ar yaɗa labaran yankin Fatima Abdullahi ta fitar ta ce coordinator na cewa sun samu rahoton ɓarkewar ƙyanda da sauran cututtuka masu yaɗuwa daga cibiyoyin kiwon lafiya da dama na ƙaramar hukumar. An buƙaci a ƙara tsaurara tsaro a ma'ajiyar hukumar NEMA da ke faɗin ƙasa. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta umarci jami'anta da ke faɗin ƙasar su sanya ƙarin matakan tsaro a rumbunanta domin kaucewa masu wawasan kayan abinci a sassan Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, an koma teburin tattaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas a birnin Alƙahira. Ana ci gaba da tattaunawa a birnin Alƙahira na ƙasar Masar tsakanin Hamas da Isra'ila da nufin samun sulhu a cikin watan Ramadan a Gaza, inda ake ci gaba da kai munanan hare-haren bama-bamai. Wakilan Hamas na kan matsayinsu na cewa ya zama wajibi ga Isra'ila ta bayar da amsa ga shawarar da aka samar a Paris a ƙarshen watan Janairu. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar su YouTube, Eagle 24, Instagram, Eagle 24 TV, Twitter, Eagle 24 TV, TikTok, Eagle 24 TV NG, Facebook, Eagle TV Radio, WhatsApp 09012549326. A madadin sashen al'amuran yau da kullum na Eagle 24 TV and Radio, sai wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Isa Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, ni Aisha Abdulmumin da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 TV and Radio, garkuwar al'umma.